Hope dai ba wani problem.
So Dad, wallahi matsala wata kwara ɗaya ce, Dad.
Matsalar me kuma?
To ne?
Kai da matsala baya kare maka akai. Kai kenan ka zo na kullum baka da wata magana sai matsala kullum.
Allah, ke ma-
Alhaji, Alhaji, dai bani son irin wannan abin da kake.
To in ba-
Ka duba yaron nan, kullum ya zo na bai da wata magana sai matsala kullum cikin matsala.
To ai girman shi ne.
Kullum aka yi magana baka son ganin laifin yaron nan ko kaɗan.
Sai ki saurara sai ki ji menene matsalar shi. What is the problem?
Dad, akwai wani littafi da zamu siya ne, guda biyar littafin.
To.
So kuma ni ne group, kamar in ce shugaba a group ɗin haka.
To, na gane.
To kuma yana da kyau, abun kunya ne a wajena a idon gari a ce kai kamar ka kaka siya mana littafin haka.
Haka.
So duk littafin guda ɗaya 5,000 ne, mu biyar 20,000.
To.
Mu biyar.
Making 100,000 kenan.
Yes, Dad.
Me haka ke nufin kenan? Me haka ke nufi kenan? Alhaji yanzu yana so ya ce kai za ka yi mishi wannan abin da duk ɗan group ɗin da suke tare?
To in bai- To Hajiya, wannan ai girman shi ne.
Alhaji, ni bani son Girman shi ne, Alhaji, saboda me? Shi ɗin karan kanshi ya maka ƙarar shi bare sauran, Alhaji.
Yanzu Allah ya hore mashi, ke ba wani abu ne ba na son kina.
Gaskiya Alhaji, duk waɗannan abubuwan da kake ma yaron nan bai kamata ba.
Da Allah ki daina.
Dan me zai ce sai an wasu sauran ƴan group nasu?
Da Allah da Annabi dai ba na son ni ko ba na son kina irin Abinda za a yi, ka je bedroom dina.
To shi kenan, Alhaji.
Okay, Dad.
Akwai jikkata na nan gefen gado. Sai ka ɗauki 150,000.
Alhaji, 100 har da 50 a sama?
Da Allah
Kai Hafiz, zan saba maka in ka je ka ɗauki kuɗin na dawo nan na Alhaji. Alhaji, abin da kake baka kyautawa.
Ya ki ji.
Ya muna ƙoƙarin gyara tarbiyyar yaron da kai kana ƙoƙarin gurɓata mana shi.
Yaran yanzu ba haka bane.
Alhaji, gaskiya ba Amma ba ta irin wanda kake ba, gaskiya abubuwan nashi na Hafiz yayi yawa gaskiya.
Yaran yanzu sai da lallashi. To, ka ɗauka?
Na ɗauka Yes, Dad.
To da Allah a mai da hankali.
Yes, Dad.
Wai ba na maka magana kar ka ɗauko kuɗin ba?
Da Allah.
Okay, Dad.
Hafiz.
Wannan tukin Afirka abin nan ba na son a je a yi ta tuƙi anyhow.
Okay, Dad.
Allah ya taimaka. Ka je, Allah ya
Kai.
Okay, Dad.
Allah ya taimaka.
Thank you, Dad.
Eh, ka gaishe mata ya shodi.
Okay.
Eh, ka ce mai sai na kira shi.
Okay, Dad.
Eh.
Okay.
Alhaji, Alhaji, duk abin da yaron nan kai kake janyo mana shi.
Mita da wane
Alhaji, na daɗe ina maka magana ka daina irin wannan abu. Ka daina ma wannan yaron abin nan.
To yanzu Yanzu in ban da abinki.
To shikenan, Alhaji.
Idan ban yi mashi ba, wa zan mawa?
To shikenan, Alhaji.
Saboda Ba ɓatanci ba ne.
Amma dai ɓatancin yayi yawa.
In gata yanzu in baka gwada ma ɗanka gata ba, kana ji kana gani sai ɗanka ya wulaƙanta.
To shikenan, Alhaji.
Abin da yake buƙata ya kamata ka a sama mashi.
To Shikenan.
Ko ba gaskiya ba?
Ni dai na dai riga dai na gaya maka nawa.
Wuri ake yi. Yanzu ana iya wayan gari ba ni.
Kenan.
Ke nan tashi mun gaba na.
Shikenan. Wa alaikum salam. Ah, Yasmin. Ya aka yi? Sani da zuwa. Ya mai gidan?
Lafiya ƙalau.
Gani ga babanki.
Ina wuni?
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gidan?
Lafiya lau.
Ya mai gidan naki?
Yana nan lafiya.
To, lafiyar shi lau?
Lafiya ƙalau, ya ce a gaishe ku.
To, masha Allah.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya yaran?
Lafiya ƙalau.
Ya shi mai gida?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Ba dai wata matsala ko? To ai ta haƙuri. Ya batun transfer ɗin shi, ya fito kuwa?
Letter ya kamata ya fito by next month.
Amma bai fito ba?
To muna.